Bayan mun yi magana akan kalmar science da kalmar biology da kuma rabe-raben biology, to za mu ga menene amfanin biology. To, biology yana da matuƙar amfani ga rayuwar ta yau da kullum. Misali, idan muka yi duba ga karatun ilimi na harkar lafiya, ɓangaren ilimin likitanci kenan, yana da rawar da zai taka wajen taimakawa ɗalibai sanin komai game da lafiya. Duk ilimin da za ka yi da ya shafi harkar lafiya, sai ka dawo biology. Sai abu na biyu, ɓangaren ilimin noma, samar da abinci, wannan shi ma ɓangaren ilimin biology ne. Sai kuma abu na gaba, akwai ɓangaren pharmacy, wajen harhaɗa magunguna, shi ma wannan ilimi ne na biology ke samar da shi. To, don haka yana da abubuwa masu mahimmanci da yawa a rayuwa, wanda kuma kusan kowa idan ya dube su zai ga suna faruwa a rayuwarsa. Bari mu bar amfanin biology haka, sai mu kuma abu na gaba mu ga shin ilimin biology wacce nasara ya samar a wannan rayuwar tamu? An samu nasara ilimin biology ko ba a samu ba? Haƙiƙa ilimin biology ya kawo ci gaba a wannan duniya da muke ciki, ko kuma a wannan zamanin da muke ciki. Ci gaba na farko da ilimin biology ya fara samar mana shine samar da magunguna, kamar yadda na faɗa muku ɓangaren amfaninsa, da kuma vaccine. Wato ilimin biology ya samar mana da drugs, magungunan da muke amfani da su idan ba mu da lafiya za mu sha. Na biyu kuma, ilimin biology ya samar mana da vaccine, wato rigakafi. Kafin ma ciwo ya zo jikin mutum, an samar da rigakafi wanda in dai ka riga ka sha, ciwon nan ba zai hau jikinka ba. Wannan yana daga cikin tasiri da aka samu na ilimin biology. Tasiri na biyu da muka samu a ilimin biology, akwai organ transplant, wato dashe na wata gaba a jikin mutum da ta daina aiki, ko ta lalace, ko kuma ba ta aiki. Misali, mutanen da suke fama da matsala a ƙodarsu, za a iya musu dashe, a ciro ƙodar wani mutum mai lafiya, a cire tasu, sannan a saka musu wani mutum mai lafiya. Wannan ilimin biology shi ya kawo mana wannan ci gaban na wannan zamanin. Sai kuma na gaba akwai in vitro fertilization. In vitro fertilization, idan ya zama an sami iyaye ko kuma ma'aurata, miji da mata, ba su haihuwa, likitoci sun je sun auna su tabbatar mata da mijin nan ba za su iya haihuwa ba. To, akwai ci gaba da aka samu a wannan zamanin inda ake samar da wata mahaifa ta daban a waje ta hanyar amfani da na'urori na ilimin kimiyya, a ciri ƙwayoyin halittar jikin wannan iyayen, a je a zuba a can a raini wannan ɗan. Wannan ilimin biology ya taimaka mana wajen samun wannan. Sai kuma na gaba akwai biological pesticide. Ilimin biology ya samar mana da biological pesticides, wato magunguna na kashe ƙwari, musamman lokacin girbar amfanin gona. Akan samu ƙwari suka zo su yi ɓarna ga abin da muka shuka. To, a da ana amfani da chemicals. Shi wannan chemicals ɗin kuma yana da matuƙar hatsari ga rayuwar ɗan adam. To, ilimin biology sai samar da wasu magunguna da ake amfani da su maimakon a yi amfani da chemical. Sai kuma abu na ƙarshe shine single cell protein. Akwai abinci mai gina jiki wanda mu na ƙasashen Afirka yana da tsada a gare mu. To, dalilin ilimin biology ya taimaka wajen bunƙasa samar da abinci mai gina jiki ga miliyoyin mutane. To, in muka bar shi iya waɗannan abubuwan da na lissafa mana guda biyar, zai tabbatar mana da biology ya ba da gudunmuwa ga rayuwar ɗan adam a wannan zamanin. To, za mu duba abu na gaba.